To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka wata sabuwa. Ku tsaya ku ji abubuwan da suke faruwa a fim ɗin Labarina. Hakan ne isa aka shigar da fim ɗin Labarina ƙorafi a daren yau bisa yadda jama'a suka fito suke ta cece kuce, wasu kuma suna cewa abin da suka yi Labarina tabbas ba laifi ba ne ba, wasu kuma suna cewa abin da suka yi sun aikata ba daidai ba. Ko me fim ɗin Labarina suka aikata har aka kai ƙararsu a babbar helikwata? Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira ya ce zai iya haƙura da fim ɗin Labarina gabaki ɗaya, ya fito da sababbin dabaru ko na iya jawo masa kwanciyar hankalin nasa. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Wasu batutuwa sun fara yawo bisa yadda Abba ya faɗi wasu abubuwa. Abba ɗan gidan sarki a fim ɗin Labarina ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga duniya, abubuwan da suke ta cece kuce a kai. Hakan ne yasa ya fito yi wa duniya bayani kuma ya fito yi wa bayani dalla-dalla. Ana zargin Abba saurayin, ana zargin Abba ya yi wani abubuwan da ba su dace ba a fim ɗin Labarina bisa yadda ya taɓa cikin Fati Washa. Amma ya ce in kana so ka tabbatar da gaskiya, ka biyo cikin bidiyon nan daga farkonsa har zuwa ƙarshensa saboda a warware maka zare da abawa. Hakan ne yasa ya ce shi duk mutumin da masu kallon wannan abun to za su tsare shi a gaban Ubangiji Mahalicci. Saboda ya ce shi bai taɓa taɓa 'ya mace ba tun da yake harkar industry, kuma ba zai fara ba akan Fati Washa. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira, daraktan fim ɗin Labarina, wannan abun da ake zargin Abba da shi ya ƙona masa rai sannan kuma ya hassala Aminu Saira. Hakan ne yasa ake cewa shi zai iya haƙura da fim ɗin gabaki ɗayansa saboda gudun ɓacin rai. Ku tsaya ku ji abubuwan da suke faruwa, abubuwan da suka fito daga bakin Aminu Saira bayan an yi hira da shi. Sai ce abin da ya sa ya kafe wannan symbol ɗin ba komai ne ya sa ya kafe wannan symbol ɗin ba, saboda ya ce zai dawo da Labarina sabon salo, ma'ana sabon aiki. Hakan ne yasa yake shelanta wa duniya kuma yake shelanta wa jama'a, yake cewa tabbas duk mutumin da ya mai zargi akwai ɓata suna ko kuma akwai wani abu da cikin Labarina, ya ce shi fa bai yafe masa ba. Har yake nuni da wasu abubuwa, yake cewa duk mutumin da ke kallon fim ɗin Labarina bai isa ya ce ana faɗar ba daidai ba, kuma bai isa ya ce ana faɗar kalmar batsa ba. Amma saboda me an sako su a gaba, saboda an ga sun ci gaba ake so a daƙile fim ɗin Labarina. Ya ce kan a yi yunƙurin hana fim ɗin Labarina, ya ce zai ƙoƙarin ɗebe kayan aikin Labarina gabaki ɗayansu saboda iya so ya gina wa kansa da kansa sabon kamfani. Ya ce kawai jiran saka hannu yake, kuma abu biyu ne ya dakatar da shi bai fara aiwatar da aiki a babban kamfaninsa da yake shirin buɗewa ba. Ga dalilin da ya sa bai iya buɗe kamfanin ba kuma abin da ya hana shi buɗe kamfanin kenan. Wannan dalilin ne ya sa ƙire-ƙiren irin wannan matsalar ce Ali Nuhu ya sa shi a cikin masifa tun a kwanakin baya. Ya ce kar ya gaggawa buɗe kamfani saboda idan ya gaggawa buɗe kamfani saboda rigima ake, kuma rigima ba ta lafa ba tsakanin Abba Al-Mustapha da su ɗin. Wannan dalilin ne ya sa Aminu Saira ya fito yake faɗawa Ali Nuhu, yake ce masa in dai wannan faɗan ne nasu tsakaninsa da shi, ya ce tunda su suna guri ɗaya, ma'ana suna gari ɗaya, ya ce za su sasanta kansu. Amma Ali Nuhu ya fito ya nuna baƙin cikinsa ƙarara, ya ce shi bai yarda da wannan tsarin ba, sannan kuma ya ce Aminu Saira ƙarya yake. Wannan abun ne ya sa jama'a fim ɗin Labarina suka fito suka fara gutsatsarin maganganu, suke ganin kamar akwai ƙiyayya da ake nuna wa Aminu Saira a fili ba a ɓoye ba. Babban jarumi Sadiq Sani Sadiq ya fito ya faɗi wasu maganganu akan Ali Nuhu saboda ya fuskanci akwai mugun nufi a cikin.